Steady. Ka zauna normal yayi ba?
Malam yana cewa zai haƙura da wannan karatu tun da ba za a shurara ba. Abin da ya kawo shi ya karatu da ba a shurara. Ta ce idan jama'a ba za ta yi haƙuri ta shurara, malam zai tashi zai tafi. Allah ya uwa a yi haƙuri a gyara zama.
Ƙasa. Ƙasa. Karatun gida ban bai na.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم.
Ƙasa. Karatun gida ban bai na.
وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Wanda cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan lokaci a kuma wannan rana a wannan cibiya ta Jami'ur Rahma wadda ke wannan anguwa ta Kundila a nan babban birnin Kano. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu da alkhairan duniya da lahira. Muna addu'a da fatan alkhairi ga jagorori da malamanmu da muke tare da su da dukkan yan uwa baki ɗaya. Allah ya karɓa mana, ya sanya mana a cikin mizanin ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwar ku albarka. Kamar yadda muka ambata, za mu yi darasi ne game da ni'imomi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ni'imtar da mu su, wanda muke taken ma darasin ka tuna ni'imomi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maka.
Yadda wajen yake haka, karatun ba zai yiwu haka. Ba zai yiwu haka. A samu natsuwa jama'a, a samu natsuwa. A samu natsuwa, a saurara jama'a.
Allahu Akbar. ‘Yan uwa, mu saurara, mu saurara saboda mu gabatar da abun da za mu gabatar. A saurara, a saurara. Na'am. To. Ai wajen ma bai samu nutsuwa muke. Ok, to, ok, to shi ke. To, to. Haka aka ce. Haka.
Ai ko na gashi. Malam, a bar shi aka ajiye shi a nan. Malam, kana ganin wajen ma bai daidaita ba.
Ko ita ce a wajen malam.
Mene ne? A'a, wannan ina ne media ne. Eh la.
Saboda haka muna buƙatar kada ku ba mu kunya. Abin da muke so malam ya ga tarbiyya tare da ɗalibansa na Kano, ya ga tarbiyya tare da ɗalibansa da suka zo sauraronsa. Tarbiyya ita ce a yi haƙuri, ga fili can a baya, a ja da baya, a zauna. Malam zai hau mimbari, zai mana wa'azi, da Allah a ba mu haɗin kai. A koma ga fili can baya, saboda a zauna. Malam zai mana karatu.
Amin, amin. Na gode.
Rashin zama to malam zai wata fahimta ta daban. Ko ba ɗaliban malam ba ne suka shigo masallacin nan, wasu ɗalibai ne daban. Sai ɗaliban malam ne, to da Allah dai a koma a zauna, a saurari malam, a saurari darasi, a saurari abin da ya zo da shi. A koma a fili can baya, masallaci ba su kai ba, a buɗe ƙofofi gaba ɗaya mu sha iska. Ba buƙatar rufe ƙofofi na masallaci, muna buƙatar iska. A buɗe mana duk ɗalibi mai tarbiyya wanda ya zo mai ƙaunar malam, to lallai ya koma ya saurara. Malam zai fara wa'azi, saboda haka muna buƙatar
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. In dai an yi shiru an koma an zauna, to lallai ɗaliban malam ne kuma zuwa suke da su saurari karatu su zauna.
Allah ya karɓa mana.
Aka ci gaba da hayaniya da wannan ragowa ɗin.
Lallai da an buɗe ƙofofin nan, to da ma hakan ma bai sa. Eh? Alhamdulillah, masha Allah. Amin. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
Yawwa, to madalla. Kai ma ka ji ke shi ni dan ina tafakkar shi da tushi ne. To yi mana karatu malam. Yawa, to harama. Allah sarki. Eh wallahi, Allah sarki. Ikon Allah. Sai eh gaskiya ne ya aiki. Allah sarki. Allah sarki. Bar bar bar. Yawa, bari. A bari mara mana karatu. Eh, gashi nan malam.
Ku riƙe ta haka.
Yawwa.
Ba tana juya ba, a sa ta akan amma nan yi sabul a nan. Riƙe ta ba za ku. Waya zai kai. Waya za ta kai.
Rikewa za a yi, rikewa za a yi, rikewa za a yi.
Amma dai dole mu takaita lokacin. Eh, dole mu yi shi kawai. Eh, ai mun da san abu zai yi. Eh, sai mu bi. Eh. Ina je a je shi wata. Shi ne wannan? Na. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabtar a kansa game da al'amarin rayuwarsa da addininsa. Wannan? Na'am. Na'am. Ya zan ya san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabtar a kansa game da al'amarin rayuwarsa da addininsa.
Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wannan shari'a mai albarka domin a shiryas da mutane zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Fahimtar addini, rayuwa ta addini, kowane ba mu da wani abu mafi kima, mafi daraja a gare mu sama da addini. Babu wani abu duk kashin wannan abu da muka ambata domin a shiryas da bayinsa zuwa ga hanya madaidaici, zuwa ga hanya madaidaici, zuwa ga hanya madaidaici. Babu yadda za a yi ka iya dacewa da hanya madaidaiciya dole sai akan wannan turba ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum zai fahimci kimar addini, zai fahimci kimar tauhidi, zai fahimci kimar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan zai fahimci munin shirka da kafirci da bid'a da ɓata matuƙar ya fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Wannan shine abu na farko da yake wajibi akan kowane ɗaya daga cikinmu ya rarrabe, ya bambance tsakanin shari'a da ɓata. Domin duk abin da mutum ya samu a wannan rayuwa, duk wata dama da mutum ya samu a wannan rayuwa, damar takaitacciya ce. Dacewa na har abada, dacewa na har abada shine dacewa da abin da za ka rabauce shi a gobe kiyama. Ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da mu su, ɗaya daga cikin alkhairin tunawa da ni'ima ko ni'imomi da Allah ya ni'imtar da kai su shine domin su daidaita al'amarinka, su daidaita tafiyarka a kan hanya madaidaiciya. Idan bawa bayi waiwaye zuwa ga ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da shi su waɗannan ni'imomin, ba zai taɓa tafiya a kan turba ta shirya. Kallon damanka da hagunka, kallon ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su kai, wadda ka san su da wadda aka ambata maka, wannan shi ke sa bawa ya samu tsayuwa, ya samu daidaituwa a kan tafarki madaidaici. Idan ka duba Alƙur'ani, jama'a a saurara, jama'a a saurara.
Guda yana yi sautin ne kawai ke bambanta.
Idan ka duba Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za ka ga duk lokacin da aka zo ake so a daidaita sahun al'umma, a ɗora wani akan hanya madaidaiciya, to Allah sai ya dinga an karar da shi ya lura da ni'imomi da Allah ya yi shi. Duk annabin da ya zo zai kirayi mutanensa zuwa ga shiriya, zuwa ga hanya madaidaiciya, sai ya dinga ankarar da su zuwa ga ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su shi. Idan ka ga mutum ya shiga harkar kafirci, ya shiga harka na shirka, ya haɗa kai da bokaye da harkar tsafe-tsafe, abin da zai sa ya samu kansa a wannan hanyar saboda rashin dubi zuwa ga abin da Allah ya mishi. Idan mutum zai kalli abin da Allah ya mishi, to zai nemi wani abu wajen abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mishi ba.
Duk ɓangaren rayuwa, ta kowane gefe na rayuwa, gaba da baya, hagu da dama, sai da Allah ya ja hankalin bayi game da ni'imomi da ya ni'imtar da su domin
Tsayuwa akan turba madaidaiciya.
Sai ka ji Allah a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum, hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum min as-sama'i wal ard. Ya ku mutane, ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanku. Allah sai ya ce, hal min khaliqin ghayrullah, shin akwai wani mahalicci koma bayan Allah, yarzuqukum min as-sama'i wal ardi, wanda zai iya azurta ku sama da ƙasa? La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi.
Cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ku tuna ni'imomi da Allah ya yi
da su a kan. Sai yake yanzu akwai wani koma bayan Allah da zai iya azurta ku daga sama da ƙasa? Babu. Ashe kenan idan za ka dubi abin da Allah ya maka, rufin asirin da Allah ya maka, ni'imomi da Allah ya ni'imtar da kai su, to yana da wahala ka iya zuwa ka riƙe wani koma bayan Allah, ka bauta ma wani koma bayan Allah, ka riƙi wani abin bauta koma bayan Allah, saboda ka san abin da Allah ya maka na ni'imominsa, wadda duk wanda ya bayan Allah zai iya azurta ka da waɗannan ababa. A shi kenan kaga bawa zai fantsama cikin kafirci da shirka ne, zai fantsama cikin harkar tsafe-tsafe da munanan ayyuka ne lokacin da ya gagara dubi, ya gagara nazari game da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi. Sai ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu kuru ni'matallahi alaikum, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanku. Idan har za ku tuna ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da ku su, to ba za ka taɓa zamewa akan hanya ba. Matuƙar za ka kau da kai akan ni'imomi da Allah ya maka, to a nan ake taɓewa. Akwai wani abu da Allah ya ba ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mafi tsada kamar abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi na Alƙur'ani da sunna? Akwai shi? Idan mutum ya gagara fahimtar sunna, idan mutum ya gagara fahimtar addini, to wannan zai sa ya je ya riƙe bid'a ko waɗansu munanan ayyuka. Idan ka duba kima ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka duba kima na saƙon da ya zo da shi daga Allah, ka duba kima na bayani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ma al'umma, za ka wadatu ga duk abin da yake kishiyantar na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka a cikin rayuwa, duk wani ɓangare na rayuwa da za ka ɗaga ido ka duba, abin da zai sa ka kauce a hanya shine ka gagara dubi zuwa ga ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala. Da Annabi Hud alaihi salatu wassalam yana wa'azi wa mutanensa, sai ya ce musu, fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanku, yace ta nan ne za ku rabauta. Ashe ana rabautuwa ne, ana dacewa ne, ana samun tsayuwa ne akan hanya gwargwadon yadda mutum ya tuna ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi. Ka duba ni'ima ta musulunci, ka duba ni'ima na saƙo da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko saƙo ya ni'imtar da su a kanku. Wannan shi zai daidaita sahu ma kowane musulmi wajen tafiya akan turba Miƙaƙƙiya. Sai ka ji Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa idh qala Musa li qaumihi udhkuru ni'matallahi alaykum إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا. Idan Allah ya zo jan hankalin bayi zuwa ga abin da zai daidaita dugadugansu a kan shari'a, a kan rahama, a kan turba, Allah sai ya ambata musu ni'imomi da ya ni'imtar da su shi. Duk lokacin da ka mutum a lalace, a wargaje, a haukace, to za ka samu ni'imar da Allah ya mishi ya gagara. Idan ka ga mutum ya shiga harka na munanan ayyuka, idan shugaba ne, jagora ne, sai ya yi kuɗin talakawansa, ya yi dubi zuwa ga abin da Allah ya mishi? Ba yadda za a yi oga a ofis ɗinsa ya saci kuɗin ofis ɗin da aka ba shi a baya, wallahi har sai in ya gagara ganin abin da Allah ya mishi. Ba zai yiwu miji ko mace ta cutar da mijinta, aikinta cutar da mai gidanta ba, wallahi har sai ta gagara dubi zuwa ga ni'imar da Allah ya mishi. Ba zai sa matarsa a gaba gare shi yana cutar da ita, yana zaluntar ta ba, har sai ya gagara ganin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Wato duk lokacin da ka gagara ganin ni'imar da Allah ya maka, to a nan taɓewa take tabbata. Amma duk lokacin da bawa ya tsayu akan abin da Allah ya mishi, to baya ɗaga ido ya zabce zuwa ga abin da zai zama taɓewa gare shi. In uwa masu albarka, ku fahimta? Ka duba da yawa da yawa cikin ayoyin Alƙur'ani, idan Allah ya zo a matakan wanda ya taɓe ya kauce, sai Allah ya ce butulci ne. Butulci kan ina ana yin sa ne wa ni'ima. Idan aka ce wane ya yi butulci, to ya yi butulci ne wa ni'ima da aka mishi. Bai daga ido ya kalli ni'imar da Allah ya yi shi ba. Inda nake so mu isa zuwa gare shi, in uwa masu albarka, shine ni'ima da Allah ya mana na addini, ni'ima da Allah ya mana na sunna. Ni'ima ce ta Allah. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wa'lamu anna fikum Rasulallah alaihi salatu wassalam. Allah ya ce ku sani a tsakanin ku akwai manzon, akwai jagoran, akwai annabi mai gidan. Law yuti'ukum fi kasirin min al-amri, inda zai muku da'a ya biye muku abin da kuke so, ya ce eh a tafi a kansa, la'anittum. Law yuti'ukum fi kasirin min al-amri, haka ne ko la'anittum, da kun tace da kun halaka. Sai Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman. Amma Allah ya ce so muku da shi wanda imani, idan da farashi ake saye shi, duniya da abin da ke cikin ta, wallahi za su iya ba da dama ka bayar a baka imani. Idan da alfarma ce, baka da alfarmar da za ka yi imani. Idan da kafa za a bi ta kan mutum ya yi imani, da baka da wannan dama. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, sai dai Allah ya soyantar muku da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa inna Allah qasama bainakum arzaqakum kama qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Allah ya kasafta ɗabi'unku da halayenku kamar yadda ya kasafta muku arziki. Wa inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah Yana ba da duniya ma wanda yake so da wanda baya so. Wala yu'til imana, amma bai ba da imani. Wa fi riwaya wala yu'ti dina illa liman ahabba, amma bai ba da addini sai ma wanda yake son sa. Faman a'tahu Allahu ad-din faqad ahabbahu. Duk wanda Allah ya bashi addini, annabi ya ce Allah ya nuna mishi ƙauna. Saboda haka Allah sai ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Allah sai ya soyantar muku da imani, wa zayyanahu fi qulubikum, ya kayatar muku da imanin a zukatanku. Kaga cikin wannan duka babu wani aiki na shi ya soyantar maka da imani, ya kayatar maka da imanin a cikin zuciyarka. Wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan, ya kyamatar muku da kafirci da fasikanci da dukkan dangin sabon Allah. Allah sai ce ulaika humur rashidun, wanda suka yi wannan dacen su ne shiryayyu. Allah sai ce fadlan min Allah wa ni'ima. Allah ce fadala ce daga Allah, ni'ima ce. Kar ka dinga kallon addini, aqidarka, tsayuwa akan addini akan kasheshen abu. Wanda bai san ni'imar da Allah ya mishi ba ne za a kira sallah yana gyaran mashin ko mota ya ce sai ya gama tukunna ya tashi shi zai sallah. Wanda ya san abun da aka mishi na gata, na ni'ima, na kiransa da aka yi ya zo ya yi sallah, inda dukiya take sa ka biya ka yi sallah saboda a baka abin da ake bayarwa in an yi sallah, a duniya baka da abin da kake da shi da zaka bayar a ce maka sallah. Amin tare da kai. Saboda haka ka fahimci addini, imani, aƙidarka, tauhidinka, tsayuwarka akan manhaji mai kyau, wallahi alkhairi ne da dukiya ba ta shi. Alkhairi ne da dabara da wayo ba zai iya samar maka da shi ba in ba falala da rahmar Allah ba. Idan ana maganin imani, ai ana magana ne na kai tsaye alaƙa tsakanin bawa da Allah. Imani shine igiya da ya gifta tsakanin bawa da imani. Idan ba imani, ba ka da wata alaƙa ta nesa ko ta kusa da Ubangijinka. Wurare da yawa sai ka ji Allah yana ambaton inna Allah ko wallahu la yuhibbul kafirin, Allah ba son kafirai. Ashe waɗanda yake so shi ne waɗanda suka yi imani, suke tsaye akan imani. Saboda ka yi uwa na masu albarka, wallahi babu wani abu na tagomashi, babu wani abu na tagomashi a rayuwa da Allah ya mana kamar addini kamar tsayuwa akan sunna. Duk abin da kake gani a rayuwa ta addini, idan baka tsaya ka yi ba, duk abin da kake ganin kamar wahala ne, to na addinin ya fi sauƙi. Shi yasa wani mai hikima yake cewa idan har kana ganin a je gona a yi noma da wahala, a je kasuwa, a je gun sana'a da wahala, a yi faɗi tashi a rayuwa da wahala, yadda ce zaman banza ya fi su wahala. Zaman banza ya fi su wahala. To amma mai hankali ne zai iya gane zaman banza wahalar sa ya fi noma, wahalar sa ya fi faɗi tashi a rayuwa. Domin wahalar da za ka yi wajen faɗi tashin rayuwa da shi ne zai ƙididdiga, amma mutuncinka zai tsaro. Zaman banza kuma zai taɓa jiki, kuma zai taɓa komai a rayuwa. Jama'a mun fahimta? Duk abin da kake gudu a game da al'amarin addini, baya baya game da al'amarin addini, to kana kai kanka ne zuwa ga mahalaka. Dukkan wata ni'ima da muka ambata da Allah ya ma bayi, ka ɗauke ta kowace irin ni'ima ce. Ni'ima ce ta ji, ni'ima ce ta gani, ni'ima ce ta ciyarwa, Ni'ima ce ta sha, ni'ima ce ta sutura, ni'ima ce ta lafiya. Duk abin da za ka ɗaga sunan shi ni'ima, ko menene wannan abu, ni'imar musulunci ne cikamakinsa. Idan ba a sami musulunci ba, waɗancan ba za ka amfane su. Shi yasa Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai ya ce wa atmamtu alaikum ni'mati. An yi ruwan sama, an yi shuka, amfani ya fito, an yi girbe, an samu alkhairi, ni'ima ba ta cika ba. Allah ya ce kuma sai an tsare addini. An yi kasuwa, an kasa, an sayar, an samu babbar riba, abinda ake buƙata ya samu. Allah ya ce ni'ima ba ta cika ba, har kuma sai an tsare addini. Allah ya ce na cika muku addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kar ka yi wasa da addini, kar ka yi wasa da imani, kar ka yi wasa da tsayuwa akan tafarkin sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kyamaci shirka, ka kyamaci kafirci, ka kyamaci dukkan saƙon Allah, ka kyamaci bid'a, ka nisance ta. Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi rayuwa, rayuwa ta addini, saboda ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya. Idan mutum ya tsare, ya tsare ma kansa. Idan mutum ya yi sakaci, ya yi sakaci ma kansa. Duk abin da ka ga bawa ya tsayi da shi a rayuwa, ma kansa yake. Idan ka ga mutum ma'abucin alkhairi ne, wannan alkhairi ma kansa yake yi wa. Idan ka ga mutum ma'abucin sharri, wannan sharrin wa kansa yake yi wa. In ka ga mutum na mummunan aiki, mummunan aikin nan wa kansa yake yi wa. To amma hanya da za ka bi tiryan tiryan, ‘yan uwa masu albarka, shine ka zan kullum cikin tuntuntuni game da ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ma goma ta arziki. Allah ya ma goma ta arziki. Shi yasa waɗanda suka san haka, ya haka ne. Idan mutum yana zaune a ofis ɗinsa, sai aka zo neman wani abu a ofis ɗin, sai ya sa hannu ya karɓi cin hanci kafin ya yi, zai karɓi cin hanci ne saboda bai san me Allah ya mishi. Zulƙarnaini sarki ne. Na. Zulƙarnaini sarki ne da Allah ya ba shi dama na gudanarwa gabashi da yammacin duniya. Wata rana sai ya fita wani rangadi da shi da jama'arsa. Allah ya ba da labari sun yi gabashin duniya, sun yi yammacin duniya. Tun a cikin wannan rangadin Allah sai fa ba a sababa. Sai suka bi wata hanya. Hatta idza balaga bayna saddai. Suna cikin tafiya sai suka isa tsakanin waɗansu. Hatta idza balaga bayna saddai, sai da suka isa tsakanin manyan duwatsu guda biyu. Hatta idza balaga bayna saddai wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla. Sai suka haɗu da waɗansu mutane a wajen suke rayuwa, amma su zancensu. To haka dai aka yi ta yi da kwatance da dukkan misalsalu har suka yi bayani wa Zulƙarnaini na abin da suke ci. Kalu ya Zulƙarnaini, suka ce ya Zulƙarnaini, inna Ya'juja wa Ma'juja, lalle Yajuju da Majuju, mufsiduna fil ardi, suna mugun barna a bayan ƙasa. Sukan biyo bayan duwatsun nan su shigo su karkashe mana jama'ar mu, su kwashe mana dukiyar mu, Su yi mana ɓarnar abincinmu. Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ardi, suna mugun ɓarna a bayan ƙasa. Sai suka ce ma Zulkarnaini, fa hal naj'alu laka kharjan, kharjan bi ma'ana ajaran, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Suka ce ba ma sanya maka wani, mu yanke maka wani kuɗi, mu baka wani abu ba, ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, akan ka toshe tsakaninmu da Yajuju da Majuju. Shi ne mulki. Su kuma waɗansu ne suka addabe su da kisan kai da ɓarna, Yajuju da Majuju. Su ne suka ce musu, fa hal naj'alu laka kharjan, ba ma sanya maka wani haraji ba, ma'ana ba ma haɗa wata dukiya mu baka ba, ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, akan amana aiki da za a toshe tsakanin mu da su. Kala, sai ya ce musu, ma makkanni fihi rabbi khair. Yace abin da Allah ya ban ya ɗara abin da za ku bani. Ka san me yasa bai karɓi kuɗin su ba? Idan ba kabbara fito da shi.
Abin da ya sa bai karɓi kuɗinsu ba, saboda ya tuna abin da Allah ya mishi. Kala, sai ya ce, ma makkanni fihi rabbi khair, abin da Allah ya bani, ya ban dama a kansa, shi ne mafi alkhairi. Dan ba kuna fahimta? Idan ba din ya tuna kujerarsa ba, da zai karɓi kuɗin hannunsu. Duk wanda aka ce wannan ofis ɗin naka ne, wani sai ya jira ka.
In ya shiga ya ganka, kuma in ya shiga za ka karɓi kuɗi a hannunsa, to baka tuna wannan ofis ɗin da Allah ya baka. Jama'a mun fahimta? To ka ɗauki wannan misalin akan komai. In ka ga mutum yana bid'a, bai kalli sunna ba. Idan ka ga mutum yana bid'a, wallahi bai kalli sunna ba ne. Wallahi ko a ido aka ajiye bid'a da sunna, sunna ya kamata ka ɗauka. Saboda albarkata, saboda tsaftanta. Ga Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, kun tuna kissar matan nan da ake ce mata Bilkis. Lokacin da Annabi Sulaiman ya tura mata takarda, wasiƙa su zo su musulunta, sai ta yi shawara da manyan ministocinta da manyan jami'an gwamnatinta. Qalat, ta ce, ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim. Ta ce, ya ku manyan mutanen gwamnati na, inni ulqiya ilayya kitabun karim, an jefo mini wata leta mai daraja. Innahu Sulaiman, letar daga Sulaiman ne. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma an fara letar ne da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Me ke cikin letar? Annabi Sulaiman kawai ya rubuta, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, kar ku mun tsaurin kai, ku zo kawai ku musulunta. Kawai iya abin da ya rubuta. Jama'a mun fahimta? Ya ayyuhal malau, sai ta ce, ya ku mutane na, aftuni fi amri, ku mun fatawa, ma'ana ku ban shawara akan wannan al'amari na Sulaimanu. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, ba zan yanke wani hukunci ba, ba zan zartas da wani hukunci ba, hatta tashhadun, har sai da yawun. Kalu, sai suka ce mata, nahanu ulu quwwatin, suka ce ranke daɗe, muna da ƙarfi, muna da ƙarfin makamai, wa ulu ba'sin shadidin, kuma mun iya yaƙi na tashin hankali. Wal amru ilayki, suka ce al'amarinki mun mayar gare ki. Fanzuri ma za ta amurin, kawai ki yi nazari ki duba me za ki ba da umarni. In kin ce mu je mu kamo miki Sulaiman, mu je mu kamo miki shi. Idan kin ce mu je mu kashe shi a inda yake, mu je mu kashe shi. In kin ce mu bar shi, mu bar shi. Fanzuri ma za ta amurin. Qalat, sai ta ce, innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha. Ta ce musu irin waɗannan masu mulki idan sun shiga alƙarya, fata-fata suke da alƙaryar.
Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, kuma suka mai da masu izzan alƙaryan, manyan mutanen alƙaryan, ƙasƙantattun alƙaryan. Sai a zo a wayi gari ministoci a kurkuku, wadda bayi da abinci a gidansa yana yawo a gari. Allah sai ya ce wa kadhalika yaf'alun, haka ko suke yi. Amma sai ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, ta ce abin da zan yi wa Sulaimanu, zan aika mishi da kyauta. Fanaziratun bima yarji'ul mursalun, sai na jira na ga 'yan aike na me da su dawo da shi, an karɓi kuɗi na ko ba a karɓa ba. Wallahi kaga hatta 'yan siyasan nan, wallahi sukan yi wa malamai haka. Eh, a ga haka ne abin lissafi ake yi. Wannan abu Bilkis ta fara musu, ta ce ba yakan Suleiman za mu yi ba, ba fada da Suleiman za mu yi ba, wa inni mursilatun ilayhim bi hadiya, tace zan tura da kyauta, fa naziratun bima yarji'ul mursalun, sai na jira na ga 'yan aikin da wani sako za su dawo, ya karɓa ko bai karɓa ba. Ka san wannan matan yau inda a ƙasar nan take da ta wahalar da jama'a. Eh, fa naziratun bima yarji'ul mursalun, haka ne. Akwai kyautar da za a baka kai malami, kyauta ce ta tsakani da Allah don a taimake ka ko amma alkhairi. Akwai kyautar da za a baka cin hanci. Jama'a mun fahimta? So lokacin da ta naɗa kwamiti da za su tafi su ga Sulaimanu da waɗannan kyaututtuka na gwalagwalai da duk abin da ta tara, sai ta bayar suka tafi. Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da shi jagoran tafiyan ya isa wajen Sulaiman da shi da tawagarsa, yana miƙa ma Annabi Sulaiman kyauta daga wacce kala, sai Annabi Sulaiman ya ce atumidduna ni bimali, ya ce ni ne za ku kawo min kuɗi? Sai ya ce musu fama atani Allahu khairun mimma atakum, abin da Allah ya ban ya fi alkhairi kan abin da ya baku. Kun san abin da ya sa Annabi Sulaiman bai karɓa ba? Saboda ya tuna abin da Allah ya bashi. Wato duk lokacin da za ka dinga, idan mace za ta tuna abin da Allah ya mata a gidan mijinta, ba za ta ɗebi abincinsa ta sayar ba. Jama'a mun fahimta? Idan ka tuna kai kana cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi ba za ka yi bidiya ba in kana tuna ni'ima. Annabi ya taɓa rantse wa Sayyidina Umar, ya ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Ya ce mishi wallahi yau in Allah zai tada Annabi Musa, ba shi ba Attaura, sai dai ya bi ne ya bi sunnata, in ji Annabi alaihi salatu wassalam. Jama'a kuna fahimta? To addini ni'ima ce, ita ce cikamakin ni'imomi. Duk ni'imar da Allah ya maka, in ba ka da addini, ni'imar ka akwai gibi, ni'imar ba zai zama mafita ba. Idan ba addini, ‘ya'yanka ba za su zama mafita ba. In ba addini, dukiyarka ba za ta zama maka mafita ba. Duk abin da mutum ya mallaka ba zai taɓa zama mishi mafita ba har sai ya tsare addini. Malam, don tsaye haka. Eh? A to, a na ga ya yi haka. Afwan. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu albarka, ku tsaya ku yi addini, ku tsaya ku yi addini, ku tsaya akan sunna, ku zan masu karɓan gyara, ku zan masu tsayuwa akan gyara in an muku gyara. Ka zan mai sadaukarwa akan addininka, ka zan mai haƙuri da juriya akan addininka, ka tuna tsayuwarka da akan addininka kyautata alaƙa ne tsakaninka da Ubangiji. Tsayuwarka akan addininka kyautata alaƙa ne tsakaninka da Ubangijinka. Tsayuwarka akan addininka kare kanka ne daga azabar Allah. Tsayuwarka akan addininka neman dace ne da rahamar Allah da gidan aljanna. Idan mutum ya dace, ya samu dace ta har abada. Amma matuƙar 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 Baka tsare ba, baka kiyaye ba, baka lura da ni'imomi da Allah ya maka ba, to ba za ka taɓa tafiya akan hanya madaidaiciya ba. Hatta annabawa da manzanni, idan Allah ya zo zai yi magana da manzo, sai ka ji yana ce mishi, ka tuna ni'imar da na maka. Manzo fa, manzo. Yanzu mun karanta ayoyin mutane, ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum. Sai ka ji Allah yana cewa wa iskala Allah ya Isa ibn Maryam kur ni'imati alayka wa ala walidatika. Sai ya ce mishi, ya Isa dan Maryama, ka tuna ni'imar da na maka, ni'imar da na yi wa mahaifiyarka. Jama'a kuna fahimta? In fa za ka tuna abin da Allah ya ni'imtar da kai da shi, wallahi za ka iya wadatuwa da kowa koma bayan Allah. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikraka. Ko kafiri ne kace mishi Annabi Muhammad, bai ce maka wanne ba. Allah ce mun fa ko ta ina, Allah ce mun ma goma ta arziki. Wato ƴan uwa ku lura, ko da annabawa Allah in zai kafa su akan wani abu sai ce to ka tuna abin da na maka. Ƴan uwa mu dinga tuna abin da Allah ya mana, mu dinga tuna abin da Allah ya mana. Yau ne zaka samu alhaji yana da jari miliyan 100, miliyan 500, miliyan biliyan nashi, amma sai ka samu zai iya cire wani yadi a wani leda a canza a sa wani, ya siyar wa mutane abin da ba shi suka zo siya ba, amma an mishi wani kwaskwarima. Yanzu alhaji ya san abin da Allah ya mishi? Kai da za ka sauke kwantaina ka zo ka cuci wanda zai ɗinka ya sa a wuyansa. Kai da za ka ɗinka, kai da za ka sauke kwantaina ko kwantainoni, amma ka zalunci wadda zai ɗinka ya sa. Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da Allah ya ba shi dama ya yi roƙo, ya faɗi damuwarsa. Kala rabbi shrah li sadri, sai ya ce ya Allah, amun inshirahu sadr, a buɗe min ƙirji, wani alkhairi ne. Idan Allah ya ma bawa gamdakatar da inshirahu sadar, to ya kasa kayansa ya sayar duniya da lahira. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Shine Allah ya ce wa Annabi, alam nashrah laka sadrak. Allah ce kai kan ba mun maka inshirahu sadrak ba, an gama komai ba. Annabi Musa sai ya ce, qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, ishrah li sadri, Allah a buɗe min kirjina, amun inshirahu sadr, wa yassir li amri. Yace Allah kuma a sauƙaƙe min al'amurana, duk wani ƙalubale da zan tinkara, Allah a share mun hanya. Wahlul uqdatan min lisani, ya ce kuma Allah a warware mini kullin da yake kan harshe na. In ina da manzo Annabi Musa alaihi salatu wasallam yake, wanda in yana magana, maganan yakan harbe. Sai ce to Allah a warware min wannan matsala, yafqahu qawli, domin in na yi magana, na yi bayani, na yi wa'azi a fahimta. Waj'al li waziran min ahli, kuma Allah ina so a sa mun mataimaki, waziri a wannan da'awa daga cikin dangina. Sai ce Haruna aki, ya ce kuma Allah Annabi Haruna nake so. E shi Annabi Harun hannun ɗan uwansa ya ɗaga ya roki Allah ya zama annabi, aka annabtar da shi. Saboda haka Allah yake ce mashi wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Yana daga cikin baiwar da muka ma Annabi Musa. Eh? Zuma lokaci ya go? No? A to a lokaci ya yi. Amin. Na'am. Allah ya ce wa wahabna lahu min rahmatina, mun yi baiwa wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam daga rahamar mu, akahu Haruna nabiya, Muka ba ma ɗan uwansa Annabi Harun annabta. Yace Haruna akhi, ɗan uwana Annabi Harun nake so a samu mataimaki a wannan harkar da'awa. Ushdud bihi azri, ya ce kuma Allah ka ƙarfafe ni da shi, ka dunkule ni da shi, mu zama abu guda. Shine a wata sura Allah ke sanashuddu adudaka bi akhika, zan dunkule ƙarfinka da ɗan uwanka. Wa ashrikhu fi amri, ya ce kuma Allah ka shigar da shi cikin al'amarina, kar mu tafi da'awan mu je kuma muna saɓani tsakani. Kai nusabbihuka kasira, ya ce Allah na yi wannan roƙo ne domin mu tsarkake ka da yawa, wa nadhkuraka kasira, mu ambace ka da yawa, innaka kunta bina basira, kuma Allah kana ganin mu in haka ne in ba haka ba. Qala, sai Allah ya ce qad utita su'laka ya Musa, duk abin da ka roƙan nan Allah ya ce an baka Musa. Sai Allah ya ce mishi walaqad mananna alayka marratan ukra. Allah ya ce to akwai ni'imomin da muka maka a wani lokaci na daban wadda kai baka ma san su ba. Sai ya koro mishi bayani, iz auhayna ila ummika ma yuha, ya bashi labarin tun yana jariri kariyar da Allah ya bashi har tashinsa a gidan Fir'auna da kuma tsaro da Allah ya bashi. Kun ga Allah sai ya ambata ma annabi abin da ya mishi na ni'ima. Jama'a, duka inda nake so na je shine, wallahi in kana tuna abin da Allah ya maka na ni'ima, wallahi ba za ka taɓe ba. Duk inda ka ga kafan mutum ya zame, duk inda ka ga kafan mutum ya zame, wallahi sai ya yi butulci ma Allah. Abin da Allah ya ma bayi, wa atakum min kulli ma sa'altumu. Allah ce duk abin da rayuwarku take buƙata na baku. Inda zaka je ka yi nazari a rayuwarka, ni'imomin da Allah ya maka, idan ka kasa su gida uku, za ka samu kashi biyu wallahi duka ba roƙon Allah kai ya baka ba, kawai ka ganka da su. Da ka zan mai ji, addu'a kai aka mai da kai mai ji, addu'a kai aka mai da kai mai gani, addu'a kai aka samar maka da lafiyarka. Duka waɗannan ababa Ubangiji ya ni'imtar da bayi su ne saboda su yi godiya ma Allah. Godiya ma Allah shine tsayuwan daka wajen da'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, mu ci gaba da nazari da dubi zuwa ga ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Idan za mu duba ni'imomin da Allah ya mana, za mu yi godiya wa Allah, ba za mu yi butulci ma Allah ba, ba za mu ratse akan hanya ba, za mu samu tabbatuwa akan alkhairi, za mu ribaci rayuwarmu, za mu amfani duniyarmu, za mu amfani lahirarmu. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Ni ma na ji a ciki na.
Mutane ba su gaji ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.